Addinin Rastafarianism ya samo asali tun a farkon ƙarni na 20, lokacin da ake fama da matsalolin zamantakewa irin ta siyasa a Jamaika. Baƙaƙen fata a wancan lokaci suna fama da talauci, wariyar launin fata da kuma mulkin mallaka. A cikin wannan yanayi, akwai ƙaruwar sha'awar komawa ga tushen Afirka da kuma ƙin tsarin mulkin mallaka mai tsanani. Marcus Garvey ɗan siyasa ne kuma mai fafutukar al'ummar Jamaika. Garvey yana yawan jan hankali ga baƙaƙen fata game da alfahari da kalarsu, haɗin kan Afirka da kuma buƙatar 'yan Afirka su koma ƙasarsu ta asali. A cikin wannan gwagwarmayar ne wata rana Marcus Garvey ya ce, "'Yan uwa, mu kalli Afirka domin ta nan ne wani sarki zai ɓulla da zai samar mana da 'yancinmu na har abada." Wannan magana ta Garvey ta yi tasiri sosai a zukatan baƙaƙen fata a Jamaika, inda ta saka musu ƙwarin gwiwa, zumma da kuma jiran tsammanin wannan sarki.